Sunan ki kaɗai ke sa rijal a kogin shauƙi.
Ya faɗi makin ganai rantsuwa da buwayar zati. In zan mutu sau dubu kanki yar majahulin sauti. Ba na jin na biya haƙunanki a kaina binti. Yau mul'akir zan zo na tuba gaban ki firiti. In watsa ƙasa a kaina na dirza jiki na ihu. In taimaki dan mahaifinki faɗi madan musu bahu. Ki ji kan bayi kan sikaro da fushin Allahu. In ba ke ɗin ba ba wanda zai iya yi musu sulhu. Ko na yi niyyar in zo Madina ina tuna Kufa, sai ruhina ya karye na canza kama ko sufa. Abuwan da ya faɗi makin gamu dai mun miki cafa. In kika so ki yafe ko kwa ki bar mu da zufa. Duk yadda kika yi akan kanmu daidai ne zara'u. Kin kera haka ta gaban saman sama yar mu da'u. Amma ki ji kanmu dama da shi aka san ku shafa'u. Duk wanda ya sake yin kuskure ki mai bara'u. Ita girman umma ta zarce ai abu kana tarama. Da za ta yi da mutane da dama sun yi nadama. Kuma tun bayan wafati yaƙin ma zai soma. Domin ga aliga zulfukar kuma ga ingarma.
Wayo zara'u hanta da jini wane halitta mai motsi. Sunan ki kaɗai ke sa rijala a kogin shauƙi. Wayo zara'u hanta da jini wane halitta mai motsi.
Ya faɗi ma.
Sunan ki kaɗai ke sa rijala a kogin shauƙi.
Numfashin fara hujjar ilahu mashayar ruhi. Baitul izzi, baitul muqam rasulillahi. Ainul haqu, ainul suduqu ta kowane sashi. Darul ilmu, darun nubuwati, darul lahi. Magana ɗisil hayat garkuwar kudurar al'arishi. Madaniyatu salam mai aman sauti mai tashi. Kudisiya lulu'u ya fitar sashi daga sashi. Wayo ga zara can ba fike amma ta tashi. Yar ashkala ce yan Nasir haq babbar dirka. Yar anjala ce yar sabitul amurga wata saƙa. Mun kamu da sanki har sai da sanki yayi mana shuka a cikin ruhin mu sannan ya samu muke miki waƙa. Ya faɗi ma. Allah wuturi mu kai muke so kai mana shaida. Mun ba ta jini, mun ba ta rai, mun ba ta ibada. Duk inda ta sa kai za mu bi ta gami da aƙida. Ko me na faɗa ba makawa hakan ne labudda. Duk sanda na kalli sammai na kan jinka cika Allah. Na ga babu madogara ba abin da kan yi mata fila. Ina ayyana za mu komo ga kai sai in ji kasala. Amma kafin ka ɗauke ni kai ni ga 'yar Abdallah. Urwatul wusuka na zo gaban ka ina roƙonka. Wasu baitoci nake so gaban zan yi wa diyarka. Ummul Hasanaini ce Fadima tsokar kirjinka. Ba dan ni ɗin ba dan yadda Zara take ƙaunarka.
Wayo zara'u hanta da jini Kogin shauƙi.
Mun kasa latti kan ku Fadima me aka bamu. Mun ɓoye gidanku ba ma faɗar ku muna sha'aninmu. Bayan mun san ko me ya faru da ku a gabanmu, amma muka toshe kunnenmu mu da na 'ya'yayenmu. Mun san an kan zagin ki uban 'ya'yanki, mun san Ummul Musa'ib Zainabu ta sharaki. Ga ɗanki Imam Hassan an ba shi gubarsa a girki, bayan an yanke kai na Imamu Husaina a yaƙi. Kuma dai an datsa kai na Abul Fadl Abbasi, an ƙwace ruwan da zai zo ya ba wasu kai na arusi. Bayan abban ya wanzu yayi kuka makasusi, amma muka danna wannan muke cewa walkafu. Ya Fadima. Kin kamfaci moyi kakan a ankara kin ba zati, kin zo da abin da baya yiwa a cikin malakuti. Kin tabbata ke diya ce a gun saibin ragabati, ya wacce idan ta yo sujjada sai gunyan shati. Shi Busiri a da yayyaban wasu kafin ninki, amma da ya zo ya bege ki sai da ya amfane ki. Na ji tawassali wanda Barhama yayi a gidanki, na ji yaban Imam Ali sanda yake zancenki. Bayan ya binne gawarki sai ya nufo Mamudu, yana kuka yana bashi labarin ki shahidu. Ali ya so Fadima sanda ba a yi masa kaidu, kuma ya yi faɗa da ɗan masu kwakkulla miki kaidu.
Wayo Zara'u, hanta da jini wane halitta mai motsi.
Ya Fadima.
Sunan ki kaɗai ke sa rijala a kogin shauƙi.
A ji motsin ki Zara Usaifa a shekara 10, don ke nutsuwar ki ba a saka ta a jerin kima. Marajal Bahrain ta zo da girman ummu a imma, ban san wani wanda zai so ki Zara ba yayi na dama. Ga ummu ma'abbadin na sai da ta amfane ku, haka za Ummul Bani ta yi alfaharin raɓar ku. Ita ko Ummu Salam ta yi shahada kan sha'aninku, ita na sai ba in ga ku ba ta yin tawaninku. E masu isa su ɓoye isar su idan ga umma, kowa maula yake gagadarar rabbu kuma. Kalla Abubakar ya zube ƙasa yayi nadama, wata ma maganar mu binne ta kwara muta da ikama. Ya Fadima. Numfashin cikin rakibal kasuwa ingarma, ya wacce take dafawa rasuli dafaffen nama, ya wadda take rakowa kusantar da Halima. Kai to hatta gabacci ba zai yi ba sai ta soma. Lub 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 inuwar rayuwar ratil arwahi, sirrin da ya ɓoye ɓuyansa bayyanuwar zuljahi. Sagwaron furcin makagi ba wani mai miki sharhi, faɗin darajar kujerar ki sai mun kai asibashi. Ya wacce ta ɗauki samfur ɗabi'un na Khadija, ya wacce ta samu ƙirar yarimar Rabbu Siraja, ya Alwashin makaki sanayatu babbar hujja, wallahi da rai nake son ki umma a in mabayija.
Wayo Zara'u, hanta da jini wane halitta mai motsi.
Ya Fadima.
Sunan ki kaɗai ke sa rijala a kogin shauƙi.
Ke ce warakar jiki yar Habibu Muharrad Zara, kin taka tsawon da ke rabbi ke wa kauni gadara. Kin ratsa ɗaya nan ba biyan kika rayu da nura. Wayo Allah ke kan kin ishi kauni ishara. Kiran da ya ɗauki rasha makin kowace fahimta. Adan sama garkuwar talikai ki fito mu rabauta. Igiyar da ta sada Allah da bayi ke tebunta. Dukkan wasu masu girma ai sun faɗi gabanta. Fatima karɓi raina amana ce da na baki. Fatima amshi raina ki kai shi cikin 'ya'yanki. Fatima ungwaraina don in rayu gabanki. Fatima dubu raina sai ke mun nazaraki. Ya Fatima. Kafin na yi sallama umma in naɗa ‘'yan takalma, ki tsaya mini ni da ‘'yan da'ira ta umma a imma. Ki shigar da rabo da kaso cikin mamuta al'umma, su fahimci gidan ki wutar da ke ruhin su ta kama. Alaihi salatu summu salamu ga zauji Hadiza. Salatin in ka maito salatin yayi mana biza, ya zamo tasirin baitukan mu suke rereza. A fagen kaifi mu sauko Madina muna wa aziza. Mafaka sunan ki ne kin ba mu aro ne nana, kuma alfaharin mu bai wuce ki izini da mu gana. Da akwai burin da zara uba na jin zantona, sai ran da na zo raudar ki.
Wayo Zara'u, hanta da jini wane halitta mai motsi.
Ya Fadima.
Sunan ki kaɗai ke sa rijala a kogin shauƙi. Khadija Autar Mafaka?
Baban gida Mafaka da jagororin Mafaka gabaki ɗaya.